Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda ku siyi data mai sauƙi a layin ku na Airtel. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo bidiyo akan yadda ku siyi data masu sauƙi a layin MTN. Sai masu Airtel suka yi ta tambaya su ma kamata a kawo musu nasu. To yanzu haka mun samu muku wata hanya da kuna siyan data mai sauƙi a layin wato Airtel. Kamar da yadda shi ma MTN yake sai wanda ya cancanta, to shi ma wannan sai wanda ya cancanta. Saboda haka za mu shiga domin ku ga yadda za a yi. Amma da farko, idan ba ku yi subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kun yi subscribe, to na like na bidiyo, sannan ku yi share domin su amfana. Kai tsaye da farko ka shiga wajen danna lambobi na wayarka. Bayan ka shiga kamar haka, sai ka shiga wajen da aka danna lambobi. To sai ka danna *141, sai ka yi hash. Daga nan sai ka danna alamar kira wato call. Bayan ka danna kamar yadda kake gani, to sai ka jira sai buɗe maka wato waje kamar haka. Na farko akwai data plan, akwai recharge card, akwai da sauransu dai. To kawai sai ka yi reply da number one wato data plan, sai ka danna shi kai tsaye. Bacin ka danna, zai kawo maka jerin datar da aka iya saya. To abin da aka yi anan, sai ka yi reply da number one, shine wato my offer, sai ka danna shi. Idan ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan, to daga nan zai buɗe maka. Kowa idan ya danna ya buɗe, ya shiga my offer, to zai iya offer da suka bashi dama ya siya. Yanzu misali kamar ni nan, kun ga nan sun bani dama zan iya sayan wato data 3 gig wanda ta expire a kwana 30 akan ₦1,000. So sannan kuma zan iya sayan data 20 gig, zan iya sayan ta akan ₦3,000. Kun ga wannan tana da sauƙi wanda bai fi ka siyi kowace 1 gig a ₦150 50 ba kenan. 3 gig, okay, 3000 a 20 gig za ta expire kwana 30. Idan wannan offer ba tana ba, to ga inda aka rubuta more offer, sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara danna number 3 kenan, sai ka yi reply, sai ka yi send. To za su ƙara baka dai wasu. To kun ga iya waɗannan offer guda biyu iya su ne suka bani. Da haka zan iya sayan waɗannan datocin akan wannan adadin kuɗin, musamman wannan ta biyun. To amma ni sun nuna min wannan, za ta iya ku su nuna muku wasu daban. Da haka kowa da yanayin yanda su bashi offer sa. Amma dai wannan hanyar ana samun data mai sauƙi a kowane tsari kake, za su iya baka offer da ta dace da kai. Wani lokacin in ka duba ko ka lissafa, za ka ga tana da sauƙi. Da haka wannan su ne damakin da suke kan Airtel a halin yanzu. Masu amfani da Airtel sai su yi ƙoƙari su gwada wannan offer domin su samu data mai sauƙi daga kamfanin Airtel. Wannan dai shi ne. Gode.